Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da wannan lokaci. So wannan bidiyo ne da ya ta'allakaci wato VIP nawa akan zan nuna musu strategy da za su ringa amfani da shi wajen yin trading suna samun kuɗi. Amma kafin nan ina so mu duba zuwa ga cikin Telegram ɗina, wato signal group nawa, I think, alright, wato signal group ɗina, domin ku ga abubuwan da ke faruwa kamar yadda na muku bayani. Kun gani wannan ya je take profit, take profit hit 50 pips, 45 pips. Kun ga gold ma ya yi take profit. So ranar Wednesday, ranar Thursday kai, mun ga abin da na bayar nan on May 11, sell gold wanda ya je taking take profit. Gashi nan da kuke gani, gashi nan duk dai kun ga performance ɗin waɗannan. So zan muku bayani a ƙarshe dai abin da muka sassamu. Kun gani, yawancin mu ta ɗaukan profit muke, ba faɗuwa ba. Kun gani, kun gani, in akwai news ma nakan zo ne alerting ɗin mutane. So gashi nan abin da ya faru. So abin da ya faru shine mun samu 250 pips. Duk da dai na ɗan je Lagos, na yi tafiya. So ranar Friday na yi tafiya, na shiga Lagos, but na dawo ban ba da signal ba. If I have given signal, na san cewa da na ba mu kaman guda biyu waɗanda za su ba mu kusan 350 pips, but no problem. 250 pips nan mun samu kuɗaɗe sosai da sosai a kan shi, wanda ɗaya ne ya mana stop loss gabaki ɗaya. Satin nan guda ɗaya muka samu stop loss, which is minus 52 pips. So kun ga in total muna da net profit of 200 pips. Kamar yadda na bayani, nakan yi haƙuri har sai profit ya je take profit sannan ce mana mu fita. Haka nake trading ɗina. So kun ga 200 pips ɗin a cikin kwana 3 da muka yi trading, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, kwana 4 kenan ko. So ko da $50 ka shigo, sai ka lissafin $5, ka samu abin da ya kai $20. Kuma a cikin kwana 4 ka samu $20 out of $50. Kuɗinka daga $50 ya koma $70. Kun ga ka yi growing ɗin shi. So next week kuma za mu ci gaba da tafiya. Still za ka ci gaba da using wannan same lot size ne wanda zai ƙara baka kuɗi. To kuma next week da yardar Allah za mu samu abin da ya kai kusan 500 pips. 500 pips nan ko kuma 400, saboda my own target is to make 1000 pips. Already yanzu na hitting 200 pips. Cikin satin farko na hitting 200 pips. My target is to make 1000 pips. So insha Allah in next week za mu samu kuɗi sosai da sosai a signal ɗin da za mu ba da. So in kuna so ku ga tabbacin abin da muka samu, gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan shine account ɗin. Kun ga duk inda ku ga ya nuna muku wannan blue icon ɗin nan, shine an tafi take profit. Duk inda kuga ya nuna muku wannan, to an tafi take profit. In kuga ya nuna muku red, to an tafi stop loss ne. To bari ku gani abin da ya faru. Kun gani, wannan shine stop loss. Kun gan shi, shine na gold ɗin nan wanda ya mana minus $50, wanda kuma me ya faru? Sai na zo na recover. Kun ga gashi nan da 52 da 53 guda biyu da na shiga, duk sai na recover ɗin kuɗi na. Kun ga wannan TP ne, wannan stop loss ne, kuma minus $5 ne ma. So kun gani, haka nake trading ɗina, wanda kuɗi ne which is live account. Gashi nan kuna gani 241 cikin sati ɗaya. $241 is a reasonable amount of money. Naira kusan 100,000 da wani abun ne. Kuma na faɗa muku abin da ke cikin wannan account ɗin, za ku sha mamaki. $240 is a good amount of money da kowa zai iya times 740, ka samu naira 170,000 da wani abu. Kwata-kwata account ɗin nan nawa ne a cikin shi? Nawa nawa ne a cikin wannan account ɗin? Kuɗi ne wanda yake ba mai yawa ba. Kun gane? Kuɗi ne wanda yake 500 US dollars ne, kuma na samu $241. Kun ga ya kai 741 yanzu dollars. Ina so ne growing ɗin wannan $500 ɗin na $3,000, sannan ma sai na fara kallon ma withdrawal. Tunda za ku ga gashi nan ba ma withdrawal up to now. So wannan shine powerful of joining our signal services, which is muke providing ga wato VIP members ɗinmu. So duk wanda yake da sha'awa, ƙofa buɗe take, zai iya tuntuɓar mu akan ₦20,000 zai shiga. Ko da $50 ne, za mu nuna ma yadda za ka buɗe account, za mu nuna ma yadda za ka yi processing ɗin ka ringa amfani da signal ɗin da muka bayar. Kai ba ruwanka kawai. All you need to do is ka ringa samun kuɗi akan trading ɗin da muke koya ma. Shikenan, za mu koya ma yadda za ka sa take profit, za mu koya ma yadda za ka sa stop loss, za mu koya ma yadda za ka yi following ɗin signal with 30,000 naira in kana so. Za mu koya ma yadda za ka yi amfani da signal, Yadda za ka yi using signal ɗin da yadda za ka sa take profit a stop loss shine 30,000 naira. 20,000 kuma already kai ka iya trading ne, but baka da consistency, baka samun kuɗi. So za ka yi kai joining ɗinmu. Idan kai joining ɗinmu, insha Allah za mu rinka tura masu signals a cikin group ɗinmu na wato Telegram group, wanda za ka rinka amfani da shi kaga ko da yaushe ma in ka ga dama duk kullum ma za ka rinka cire kuɗin ka, saboda a rana muke fita daga kasuwa. In mun shige ta yau, yau ɗin za mu fita daga kasuwa, mun ɗauki profit ɗinmu. Haka muke. In ka ga dama, a lokacin da kai withdrawal, lokacin kuɗi zai shigo ma. Akwai varieties of brokers da suke bada kuɗi instantly, kamar Exness. Idan ka sanya kuɗin ka, in kai withdrawal instantly, they will pay you instantly, ba abin da suke jira. Kamar Slide Forex, they will pay you instantly. Haka ake trading din. So ga duk wanda yake da sha'awa zai iya contacting dina kamar da kuke gani a koda yaushe nakan sa phone number dina. Ga duk wanda yake da sha'awa zai iya joining ɗinmu, 30,000 naira ne. Kuma idan kuma kana so ka koyi trading ɗin, mu koya ma yadda za ka yi generating ɗin signal da komai da komai, so za ka biya ₦50,000 ne. Za mu saka a lifetime mentorship signal ɗinmu, sorry, lifetime mentorship group namu da za ka koyi trading. Sannan kuma kana da 2 months za ka yi amfani da signal ɗinmu na 2 months bayan ka koya. Already yanzu waɗanda na koya wa trading sun kai 2 months yanzu da nake ba su signal. Ending of this May zan yi stopping ba su signal. Saboda menene? Ina so su ma su je su iya da kansu trading. Idan ka zo da live kuɗinka, ba wai ka zo ka shiga ka fara koyan trading ba. Shi yasa nake ba da advantage, ya zama da ka zo da kuɗin koyo daban, kuɗin da za ka yi trading da shi shi ma daban. Kuɗin da za ka yi trading da shi za ka ta'allaka ne akan signal da za a rinka baka. Shi kuma na koyo za ka yi amfani da demo account ne har sai ka zama professional, ka iya trading, ka yadda da kanka, sai ka switching daga wannan wanda ake baka signal. Tun da ka ninninka shi lokacin ma account ɗinka, let's say ka fara da $100 ne da ake baka signal, to ka kai account ɗin at least $500, kuma ka yadda da kanka, ka iya trading, sai ka sa wa demo ɗinka $500, shi ma ɗin kai growing ɗin shi da kanka ba ka tare da kana using signal ba. Daga nan za ka gane me kake a trading. Haka ne na iya trading, kuma abin nan da na yi shi yake taimako na har yau har gobe, ya zama na san me nake a trading, na ma iya trading gaba ki ɗaya. To wannan shine abin da nake so muku bayani a taƙaice. Allah ya sa ku gane kuma ku zo ku shigo. Ku sani cewa idan kuka shigo Sahad Forex ɗin nan, kamar kun shigo wani company ne wanda za ku rinka generating kuɗi da yardar Ubangiji. All you have to do is ka zauna daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma. Ka zauna online, ka zama active, don't switch off your data, ka dinga jiran command ɗina in kana son ka yi amfani da signal. Idan kai mentorship ne, ko da yaushe akwai bidiyoyin mu na mentorship da muke sawa domin mu ƙara wayar muku da kai akan yadda za ku rinka tafiyar da trading ɗinku cikin ƙanƙanin lokaci. Kuma wannan abun shi zai taimaka muku ku san ma meye ma trading, kuma shi zai taimaka muku ku san meye forex, kuma shi zai taimaka muku iya generating signal da kanku. Duk waɗannan abubuwan na riga na yi su. Waɗanda yanzu za ku ga cewa ga plain chart nake amfani da shi, gashi nan kuna kallo, is plain chart, but wannan plain chart ɗin da shi nake amfani in generating signal in ba wa mutane. Saboda me? Ina amfani da psychology ɗin market ɗin gabaki ɗayanta, ina amfani da movement ɗin market, ina amfani da me ne samu experience da shi akan market. For over 6 to 7 years I have been in the foreign exchange, but I never been profitable. 5 years na ɓata ta ne akan I'm not a profitable trader, in faɗa nan, in faɗa can. Strategy ɗina da na yi developing ɗin shi ne late 3 months ago, wanda kuma yanzu yana profitable ɗina. Duk waɗanda na yi amfani da su in samu kuɗi ne, yawan ɓarnatar, in samu ɓarnatar, haka dai ake ta yi, a je a dawo, a yi ta kaba kaba dai haka. But now I am a profitable trader, kuma yanzu ina ƙoƙari in ga cewa na gina students nawa sun samu wannan strategy ɗin da nake using ɗin shi, sun iya trading, kuma suna bin yanda trading yake, suna bin salo na, za su iya kuma trading. Idan ya zama da cewa za ka yi trading, zan baka shawara, idan kana da ₦100,000 ma, you can start trading. 100,000, 100K, wallahi is a good amount of money. Saboda wannan strategy ɗin da muka ɗauko, only 50K za ka biya ka shiga mentorship. Sannan kana da menene? Kana da 2 month signal services, za ka yi joining in 2 month signal services. Waɗannan abubuwan ku taking advantage ɗinsu yanzu. Wallahi wata ran ba zan yi waɗannan abubuwan ba. Saboda me? Zan samu kuɗi da yawa. Saboda menene? Zan zama ne I'm a company itself, zai zama da cewa ya abin ya ƙara. Yanzu ne ya kamata ku yi taking advantage nan. With 50K, idan ka sashi a live account ɗinka, insha Allah 50K is close to $100. Zai baka kusan $70 ko kuma $80. Idan ya baka wannan dollar ɗin, za ka rinka using 0.01 at least every week. Every week za ka rinka haɗa $40. To yanzu mai kamanta in ka haɗa $40? $40 is a good amount of money. Ka haɗa naira kuɗin da ya kai kusan ₦30,000. Nawa ka biya? ₦50,000 ka biya every month. Idan Allah ya kai ka one month, sai ga kuɗin ka ya kai kusan ₦100,000 da wani abu. Ka ƙara juya ta, ka san me kake a trading kenan, kuma ka san ya ake yin trading kenan. Ka iya bibiya abin, sai kana da wayo, ka san kuma ya zaka tafiyar da abubuwan, sannan zaka san waɗannan strategy ɗin. Duk abin da nake koya muku, wallahi bana muku ƙarya. Waɗannan abubuwan su ne za ku je ku tarar.
Kuma da yardar Ubangiji za ku samu kuɗi. Ina da develop da student da yawa waɗanda they will always send me feedbacks akan cewa ga kuɗin da suke samu. Wani yana withdrawal ɗin kuɗi. Akwai wanda na sani ya fara daga $200 yana using signal ɗina, yanzu account ɗin is up to $2000. Wani lokacin kawai every week zai tura min ₦100,000, ₦50,000, ya ce min gashi nan sa mai a mota. So duk waɗannan abubuwa, abubuwan da nake so in yi developing ɗinku ne, ya zama kun iya su, kun fahimce su, kun san me ake yi. Amma ba a ma trading wayo. Ba za ka zo baka da ko sisi a trading ka ce kai kana so koya ba. Mutane da dama suna, ina samun su a private, they want to learn but they don't have anything. Baya yiwuwa a karatu ba za ka je neman shi baka da kuɗi ba. Ba wanda zai kalle ka ya baka karatu ko yaya ne dai, sai ya zama da cewa kai ma ka motsa, ka nuna abin da ake so a koya ma is valuable to you, sannan kuma ka yi spending ɗin kuɗi. Wannan shi zai sa ka san menene ake koya ma, kuma shi zai sa ka iya ma abin da kace za a koya ma. Waɗannan abubuwa su suke taimakon mutane. Dole ne mutane mu fahimci cewa shi fa trading waje ne da zaka zo ka sanya kuɗi ne ka samu kuɗi. Ba wai waje ne da zaka zo kai wayo ka ce baka da kuɗi, ko kuma a'a, kowa ka gani ya zo ya koyi trading. In na faɗa muku abin da na kashe, wani ma anan aka faɗa mai cewa zai ce ai shi jalin shi ne ma kenan gabaki ɗaya. Wanda zai zo ya yi wani business, wannan physical business. Inda na je na sanya wannan kuɗin da na zo na rinka kashewa a forex, I'm very sure, ban san dai daga Ubangiji ba, duk wani physical business da sa dole zan ci abinci. Kuma wani abin ko baka zo ka samu kuɗi ba, you spend, dole ka cire kuɗinka. Amma a forex we always have opportunity. 24/7 akwai opportunity a market. Once it is Monday to Friday, you have opportunity to make money. Ba satin da ya zo ya wuce gaba kai trading ka samu kuɗi ba. Duk waɗannan wajaje lokaci ne da zaka samu kuɗi. So ba wai ina cewa dole dole ku join bane, a'a, ina faɗa muku ku taking advantage ne tun lokacin da kuke da dama, kada ta zo ta kubce muku. Idan dama ta zo ta kubce muku, wallahi za ku yi ta tsalle ne duk inda kuka je ku koya, sai ku ga wanda yake koya muku din ma shi ma karan gashin yana providing signal, baya amfani da wannan signal din da yake baku. To amma menene zan baku signal, za ku ga live withdrawal din signal din da na baku, ga kuɗin da na samu, ga kuɗin da na yi withdrawal ɗinta. Yawancin trader, ku je ku lura, na betting din wannan, da wuya ku samu waɗanda they will give you the signal and they will use that signal to cash out. Wani zai baku signal ne bai san cewa ku kuna sanya kuɗin ku bane ba. Wani zai je yana amfani da demo yana baku signal, yana using demo, is giving you signals. To kun ga shi yayi risk free, ko kuma ku you are risking your real money. To ni kuma fa zan baku, zan shiga live account ina, idan mun yi making, I will make withdrawal. Waɗannan abubuwan su nake amfani da su. To this all I have to say now. Ga duk wanda yake da sha'awa zai contact ina ta wannan number ɗin nawa, ƙofa buɗe take, ka zo ka shiga. In son samu ne ka biya full ka koyi forex trading, ka biya full ka koyi forex trading. Zai ɗauke ka at least 5 to 6 months kafin ka zama profitable trader. Forex, duk wanda ya ce zai koya ma ita cikin sati ɗaya waye graduating ɗinka ya waye da waye is, I don't think akwai irin waɗannan mutanen ma a duniyan nan. Saboda forex akwai waɗanda suke kiranta, it is a university itself, university ne mai zaman kanta ita forex. Dole ne ya zama da cewa ka yi ta, ka sami ilimin ta sun, sannan kuma ka samu strategy inda zaka tafiyar da ita. A university yau idan aka saka a cikin makaranta, dole zaka fara kallon karatun da kake yi, sannan sai ka fara ɗaukan wani irin salo zai sa karatun ne ya rinka shigan ka. Wasu sukan ce bari su fara yin karatun dare, wasu sukan ce bari su shiga library su ringa karatu, wasu suka ce bari su rage baccin su. To ita ma haka forex take. A duk lokacin da ka shiga forex market ka fara trading, zaka sa ɗauki wani pairs ne, wani pairs zaka ɗauka. Idan kana ɓangaren su exotic pairs ne zaka ɗauka, idan kana ɓangaren su stocks ne zaka ɗauka, idan cryptos ne zaka ɗauka, idan kana ɓangaren currency ne zaka ɗauka. Kamar yadda kake gani a ce ma a university akwai faculty of law, faculty of irin social and management science na, faculty of medicine, faculty of engineering, duk irin waɗannan abubuwa ko ya danganta da wani part za ka ɗauka a forex. Su ma aka yi daki daki aka ajiye su daban-daban. Dole ne kai picking ɗin wanda zai iya paying ɗinka off. To me, na ɗauki currency pair and gold. Sometimes I will add with US 30, sometimes I will add with Nasdaq, because of ina buƙatan volatility pair ne. Idan zan ɗauki ma, let's say, pairs, nakan ɗauki irin GBP pairs because they are more volatile, waɗanda za su iya bamu kuɗin mu ne. Ba na son da zan cewa ina holding trade overnight. Ina so ya zama da cewa idan zan shiga profit, idan zan shiga trade, in rinka shiga da profit. Duk waɗannan abubuwan da kuke gani, inda da ce na shiga overnight, za ku ga swap, tunda account this by account ina is swap free, which is haram. To kun gani inda ina shiga za ku iya ganin swap. To amma ku duba nan, profit ne na samu, nan ma profit ne na samu, nan profit na samu, nan ma profit na samu. So me kuke buƙata a market? $77, $53, $52, $54. Duk waɗannan abubuwa na ce zan rinka muku update ɗinsu. Ku tsaya ku fahimci menene trading. Once you understand what is trading, wallahi ina mai tabbatar muku da cewa za ka taimaki kanka, za ka taimaki yan uwanka, za ka taimaki wasu mutane a waje. Kai za ka rinka taimako ma a masallatai da duk wasu abubuwa saboda mu. Za ka iya creating foundation naka. Akwai wanda zai zo in koya mai wannan abin, he will Do it more than me. So take advantage of it. Ku iya, ku san me kuke yi, amma kuma ku san cewa shi fa trading ba a koyan shi da wayo. Ba za ka zo ka ce baka da kuɗi ba a taimake ka, kaza kaza gare ka. You have to pay, you have to pay, you have to pay. Idan ka biya kuɗin bai yawa ba, wani wajen za ka biya sama da dala 300,000. Abinda nake so in koya muku a 50,000, 300,000 za ka biya, baka wata shegiyar certificate da bata da amfani a miƙa ma. No need of any certificate, ba wani certificate ɗin da to yanzu idan as a forex trader kawai ka zo ka mun presenting wai certificate, wai kai ka zama professional trader, ga certificate ɗinka a wani waje kaza. Me ruwan na certificate ɗinka? You have to prove yourself. Kai proving ɗin kanka, kai trading, ka samu kuɗi. Certificate, it doesn't matter a forex market. Certificate doesn't matter a forex market. Kamar wanda ya je university ne yanzu, wani zai zo ya ce ma ga certificate ɗin shi na university, but idan ka kwankwasa kwakwalwar shi, he doesn't know anything. Wani bai je ya yi certificate a university ba, but ya abun da ya sani wanda ya university ba ɗaya bane ba. Sai dai a ce experience. Idan ka je ka sami certificate, you have experience, but doesn't mean you are a professional trader. Doesn't mean you are a professional trader. Certificate, I didn't condemn it. I never get any certificate from anywhere akan wani forex market. Babu wanda zan ce muku ya samu certificate. In ko ga na samu certificate, to daga brokers ne, daga brokers ne. Idan na pay out, na pay out, na pay out, za su tura min certificate ɗina. Na yi pay out da yawa kuɗi na, za su tura min receipt na kuɗi na. Shine kuma na gana ma zan iya present it to you, ku ga irin abubuwan da na cash out akan brokers. This is the only thing that you will prove to me that you are a professional trader. Ka tura min certificate ɗinka na withdrawals, na ga yes, you are making from the market. Ka tura min history ne trading ɗinka, na tabbatar you are trading. Amma doesn't mean wai you have a certificate. In za ka gaya wa certificate, ka zo kai proving ɗin kanka you are a professional trader. That's it kawai. Saboda trading ne gashi nan, Turawa ma suna faɗuwa, kowa ma yana faɗuwa, waɗanda ma su ba masu da addini ma faɗuwa suke akan forex market. You have to develop your skill, you have to provide yourself with a good something wanda zai sa ka ringa samun kuɗi akan foreign exchange. You have to develop your skills waɗanda su ne they will be profitable to you. Shi yasa nake ƙoƙarin gina mutane na akan strategy ita forex. Kamar yadda mutane da dama sun sha min tambaya, sukan tambaye ni su ce wai yaya strategy akan forex, a koya musu technical and fundamental analysis. Na ce the most important thing shine fundamentals ma, apart from signal, apart from technical analysis, because fundamental ita, it doesn't respect any take profit or stop loss. Za ta iya respect ma take profit, but stop loss, it is not respected. Irin candles ɗin da suke fita a news, kamar this candle, this very one candle, bari na buga muku example akan shi domin ku ga wani abu da zan faɗa muku. Daga nan wannan candle ɗin, tunda muna kan gold ne, kun ga wannan candle ɗin daga nan zuwa nan is about 150 pips. So you are trading, you put your stop loss here. To wallahi idan wannan candle ya fita, anan ne stop loss ɗinka za ta kasance. Kuna ji na? Anan duk yanda ka sa yanzu in kana risking $20, to anan fa $20. To amma me zan baku trading, zan baku based on babu wani news akan market, babu wannan. So zan zo muku bayani a taƙaice da news ɗin da suke driving ɗin market. Yanzu na ɗan yi bako, so zan muku bayani akan irin waɗannan abubuwan nan gaba. But take advantage of this thing, learn forex trading, learn it A to Z. Ka san menene forex, ka san basics, sannan kai developing ɗin kanka da skills wanda zai rinka paying ɗinka off. Da wannan nake cewa sai an jima. Trader na fitar, kar kuma ta ku subscribe na wannan YouTube channel tamu, sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda samun dukkanin waɗansu bayanai da zarar mu ɗora. Trader happy trading, bye bye.